Takar kishiya babi na 11. Aman ya ce, "Ƙanwata." Ahlam ta ɗago ta kalle shi, alamar bai faɗa daidai ba. Hakan ya sa shi yin murmushi, sannan ya ce, "Oh sorry Anty Ahlam, ya jikin?" Ahlam ta washe baki tare da cewa da sauƙi. Sun karasa shiga falo, suna shiga Ahlam ta fisge hannunta ta nufi inda baba take, ta zauna kan cinyarta. Aman ya yi murmushi yana, "Lalle ma, wato gudu na kike, za ki sani." Baba ta ce, Ai wannan sai a hankali, dama ta gun tsokana ne ta fa kauri." Aman ya yi murmushi ya ce, "Ina baba ya tafi?" Baba ta amsa cikin sakin fuska tare da tambayarsa mutanen gidan. Bayan sun gama gaisawa ne Aman ke tambayar shin ko suna da wani abun buƙata. A nan ne baba ta ƙara masa godiya tare da faɗin suna da komi ai. Bai tambayi baba ba, domin kuwa ya san baba yana nan ya buɗe masa shagon sai da atamfofi a sabuwar kasuwar da ke yan tifa. Don haka ya tashi domin tafiya ya yi wa baba sallama. Har ya kusa fita ya ji Ahlam ta ce, "Ƙanina," sai kuma ta yi shiru. Ya jiyo tare da murmushinsa ya ce, "Ƙanwata, zo mana." Ita ma da murmushin ta ƙarasa wajensa. Aman ya ce, "Ya ne anti?" Yana kallon idanta. Ahlam ta ce, "Dama fa na ji sauƙi ne, kuma ban je school na karɓo takardar gama aji uku na ba." Aman ya ji daɗi domin ya ƙara tabbatar da cewa Ahlam 'yar kirki ce mai son karatu. Ya ce, "To shikenan, ki bari zan je da kaina na karɓo miki, daga nan sai ma mu yi maganar ci gaban ki." Ahlam ta ji daɗi sosai, hakan ya sa ta masa godiya sannan ta koma cikin gida. Washe gari da safe kuwa Aman ya shirya ya nufi gidansu. Bayan sun gaisa da daɗi ne yake sanar masa cewa ai sun yi zama da baban Ahlam, ya ce kawai duk sanda suke da buƙatar a yi bikin ba matsala. Aman ya ji daɗi sosai hakan matuƙa, yana son ya ma daɗi magana amma ya kasa. Dadi ya fahimci akwai magana a bakin shi, hakan ya sa ya ce, "Ina ga a sa bikin nan da wata ko?" Da sauri Aman ya ɗago yana murmushi alamar i. Dadi ya ce, "To shikenan, ba komai, Allah ya ma albarka." Aman ya ce amin, sannan ya tashi ya nufi ɓangaren babansa, yana zuwa ya sanar da baba abin da ake ciki. Baba ma ya sa masa albarka, sannan daɗi ya ƙara kiransa akan anjima za su gidansa Ahlam ɗin. A ɓangaren sa Hamlat kuwa sun shirya tsaf ita da ƙawar mama tare da wawuyar mahaifiyarta domin zuwa gidansa Ahlam su ƙara ci musu mutunci. Momi ce ta je ta samu daɗi akan bara ta kai Hamnat asibiti domin ciwon tana ƙoƙarin tashi. Dadi ya ce a dawo lafiya, inda shi ma ya nufi gun motarsa. Ba su san Aman na cikin motar daɗin ba, shi ko ya hango su domin bai san ma Hamnat ba ta gun aiki ba. A zuciyarsa cewa yake, Allah ya kyauta da mata irin wannan. Maganar daɗi ce ta dawo da shi, ya ce, "Aman, mu je mu fara ɗauko malam sai mu je gidan nasu." Aman ya ce to. Suna zuwa suka tarar da malam ya fito, su kawai yake jira, hakan yasa ba su ɓata lokacinsa ba. Suna isa gidan Aman ya hango motar Ahlam a can gefe, inda su ko su daɗi ko lura ba su yi ba. Tuni gaban Aman ya fara faɗuwa, addu'a kawai yake a zuciya har suka shiga gidan, sannan ya yi hamdala tunda bai ga su momi ba. Suna shiga Aman ya je ya kira baba. Su ko su mama sai yanzu suka fito a mota domin sun tsaya kitsa irin wulakancin da za su musu. Momi ce gaba suna binta a baya. Baba ya fito suna gaisawa da su daɗi, suka ji an wani bankaɗo ƙofa, idan ta rufe da masifa ta shigo tana, "Ina matsiyatan marasa zuciyan suke?" Dukkansu kowa ya kame banda baba wanda ya tafi duniyar tunani. Kowa ce ce wannan? Hamlat da mama ma kamewa suka yi ganin daɗi da Aman na wajen. Momi ta ci gaba da cewa, "Wai ba za ku fito ba ne, talakawan banza da wofi?" Ta ga dai shirin yayi yawa, tana buɗe ido ta ci karo da daɗi, tuni ta fara rawar murya domin ta san yau ta kawo ƙarshe haƙurin daɗi. Tana, "Ba fa nan, ba fa nan fa muka zo ba. Mama, me yasa za ku zo mu zo nan? Ni ban ce mu zo ba fa." Dadi ya ce, "Ku fita a gidan nan in ba kwa so ranku ya ɓaci." Yana faɗa tare da nuna musu ƙofa. Da sauri momi ta fita, inda Hamlat da mama suka bi bayanta. Dadi ne ya ba wa baba haƙuri. Baba ya ce, "Ba komai, ai mata sai haƙuri, haka suke." A nan dai daɗi ya ma baba bayanin yadda suke son auren. A nan kuwa aka sa ƙarshen watan satin nan suka yi sallama da su baba, sannan suka nufo hanyar gida. Mami kuwa tana nan ta rasa ina za ta sa kanta, domin ita ba wai maganin daɗin ba ne ya fi damunta, kar a ce maganar aure suka je yi. Dadi na shigowa ya nufi ɓangarenta, tana ganin sa ta miƙe tana, "Haba Alhaji, ya zaka min haka? Wai har da kai za a haɗa baki domin a wulaƙanta ‘yarka. Dadi ya mata alamu da hannu yana faɗin, dakata. Yanzu duk abin da kika je kika aikata bai yi ba, sai kin zo gida ma kin yi wani. To wallahi ya ishe ki, na gaji da irin wannan mummunan halin naki. Gashi har kin fara ko ya wa yarki, ko in ce har mata koya. Momi ta yi rauda ido domin tunda take Daɗi bai taɓa fita mata magana ba irin yau. Dadi ya kara da cewa, kuma wallahi in dai kika yi sanadiyar fasuwar auren nan, to a bakin naki auren. Yana gama faɗa yayi ficewarsa abinsa. Momi kuwa ta zube a gefen gado, a zuciyarta cewa take, a lalle akwai aiki a gabana, har abin ya kai ga ana min barazana da aure na. In zan bari a yi auren nan, amma wallahi yar matsiyata sai kin gwammace kiɗi da karatu. Bayan ta gama tunaninta ne ta kira Hamnat a waya ta sanar da ita komai, sannan yanzu za su fara shirin biki. Hamnat ba ta so hakan ba, amma ya ta iya, duk jarabar mahaifiyarta ma ta kasa, bare ita kuma ita awa. Washe gari da sassafe Momi ta nufi ɓangaren Daɗi, bayan ta gaishe shi ne ta nemi afuwan akan abin da ta yi jiya. Shi ko Daɗi ya ji daɗin hakan, inda ita kuwa a zuciyarta ba haka ba ne. Momi ta ce, to yaushe aka sa bikin? Ka san mata akwai mu da shirye-shirye, gwara a faɗa tun wuri. Dadi ya gyara zama yana, haka ne fa, to an ce dai ƙarshen watan nan, ina ga Asabar ɗin da za ta zo a ƙarshen watan nan shine ranar ɗaurin auren. Momi ta yi murmushin dole tare da faɗin, to Allah ya kai mu. Daɗi ya amsa da amin. Momi na barin falon Daɗi ta kira Hamnat a waya, bayan ta gama bayyana mata yadda suka yi da Daɗin ne take cewa, ki bar ni da su, wallahi Allah ya kai mu a yi auren da kafar ta za ta fita wallahi. Hamnat ta ce, hun Momi, ki bar ni da ita wallahi, in dai wannan matsiyaciyar yarinyar ce ai kamar na gama da ita. Momi ta ce, ina nan ina ƙara mana wani babban shiri. A haka hirar tasu ta ƙare, ba abin arziki sai yadda za a shuka tsiya ake tsarawa. Aman ya fito zai tafi ofis, Hamnat na zaune a falo, ya kalle ta ya kauda kai alamar bai ganta ba ma. Har ya je ƙofar fita Hamnat ta ce, haba ango, ba magana? Ai dai ya cika tsaya mu gaisa. Aman ya jiyo da murmushin nasa wanda bai kai zuci ba ya ce, a uwar gida, ai ban lura kina wajen ba. Wannan kalmar sai da ta taba zuciyar Hamnat, amma ta daure domin ba ta son nuna masa tsarin su ya ɓaci, ta ce, ango kenan, to ina kwana? Aman ya ce, lafiya kalau, fatan kin tashi lafiya. Ta ce, lafiya lau, ya kanwar tawa? Aman ya ce, wace kanwa kuma? Daman kina da kanwa ne ko amrin kike nufi? Hamnat ta yi murmushin dole tare da faɗin, wace kanwa kuma nake da ita bayan amarya? Aman ya ce, oh, ai sai ki ce min Ahalam ɗina, to tana lafiya kuma tana gaishe ki. Hamnat ta kasa magana tsabar takaici sai hin. Aman ya ce, to ni kam na tafi, sai na dawo uwar gida. Hamnat ta so yin magana sai kuma ta tuna da abin da Momi ta faɗa mata a waya, aiko tun ta ce a dawo lafiya. Aman ya ji mamakin jin hakan, kawai cewa yi amin, sannan ya fita ofis. Yana fita kuwa ita ma ta tashi ta nufi gidan su mama, sai ta je sun gama tseguminsu sannan ta nufi ofis ita ma. Aman kuwa yana zuwa ya kirawo Uncle Salim a waya, ya zo ya same shi a ofis. Ba ɓata lokaci Uncle Salim ya zo. Yana zuwa bayan sun gaisa Aman yake sanar masa cewa biki fa ya karato, ya kamata mu fara shirye-shirye. Uncle Salim ya ce, haba dai, har abin ya matso kusa haka? Aman ya ce, ƙwarai mako, ƙarshen watan nan. Salim ya ce, a dole mu san abin yi. Daga nan suka tattauna yadda abin zai kasance. Sun daɗe sosai suna hira sannan suka rabu akan anjima za su haɗu su je gidansu Ahalam tare. Misalin ƙarfe 4:40 Aman ya bar ofis ya je domin su haɗu da Salim. Suna haɗuwa Salim ya ce, kaga ya kamata mu je shagon babanta yanzu mu sanar masa tsarinmu. Aman ya ce, to shikenan mu je. Suna zuwa gun baba suka gaisa cikin girmama juna. Bayan nan ne Salim yake sanar da baba cewa suna so in an yi auren Ahalam ta tafi Kano karatu, sai ta karasa za ta dawo kafin ta ƙara girma. Ba ƙaramin daɗi baba ya ji ba domin yana so Ahalam ta yi karatu. Baba ya ce, masha Allah, ai hakan ma yayi. A haka suka rabu cikin girmama juna. Suna barin gun baba suka nufi filin sukuwa gidan su Ahalam. Suna isa suka shiga ciki, baba ce zaune a tsakar gida tana yanka latas. Da sallamarsu suka shiga ta amsa cikin fara'a. Bata musu iso ga su shiga ɗakin ba. Bayan sun shiga ne suka gaisa, a nan ne baba take cewa, oh Ahalam fa yau na rasa mai ke damunta, ta ki walwala sai zaman ɗaki tun safe. Salim ya ce, to anya kuwa lafiya? Baba ta ce, to wa ya san mata, bara na kira muku ita ko ku ta faɗa muku. Baba tashi ta yi ta nufi ɗakin Ahalam, ta same ta a kwance, ta ce, to Ahalam, kin yi baƙi, ki zo ana jira. Ahalam ta ce, in baba ta, ni fa bana son fita. Baba ta ce, ki yi haƙuri kin ji autata. Da ƙyar baba ta shawo hankalin Ahalam ta taso ta nufi falo. Baba kuma ta nufi kicin. Tana zuwa Ta ga Uncle Salim ne da Aman. Ta washe baki, sai kuma ta tuna da wani abu, tuni ta ɓata rai. Uncle Salim ya ce, "Haba 'yar ƙanwata, ya yau ko murmushin ma babu?" Ahlam ta turbina baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Uhum, bayan wannan ƙanin nawa ne ya ƙi zuwa ya duba ni, yau fa kusan kwana 3." Aman da Uncle Salim suka yi murmushi. Aman ya durƙusa ƙasa ya kama kunnensa sannan ya ce, "Abuwar ranki ya daɗe." Ahlam ta washe baki ta ce, "Uhum, ko baka ce min anti ba?" Aman ya ce, "Au, to antina." Ta ce, "To tashi ka zauna." Shi ko Salim gaba ɗaya hankalinsa ma ya tafi wata duniyar, a zuciyarsa cewa yake, da ma ni ne da Ahlam mana da na nuna mata cikakkiyar soyayya, amma abota ta fi komai, dole na farwa amini na. Sai da Aman ya taɓo sa tukun hankalinsa ya dawo jikinsa. Aman ya ce, "Ya dai mutumi na?" Salim ya ce, "Ba komai, na ga aikuna ta soyayya ne." Ahlam ta ce, "Uncle, ya maganar sakamakon jarabawar mu ne?" Salim ya ce, "Ai sai dai mu gode wa Allah tunda duk kun haye, sai sa ran ci gaba." Aman ya ce, "Kun ga hirar nan taku ba za ta ƙare ba, gashi ana kiran sallah. Ahlam, ba mu buta mu yi alwala." Ahlam ta tashi ta je ta ɗauko musu buta ta basu. Suka fita tsakar gida suka yi alwalarsu. Bayan sun idar ne Aman ya kira Ahlam ta karɓa, sannan suka yi sallama. Har ya je ƙofa zai fita ta ce, "Saura gobe ma kar ka zo, sai na sa ka tsallan kwaɗo yasin." Uncle Salim ya kyalkyale da dariya yana cewa, "Ahlam, wato dai har yanzu halin na nan ko?" Aman ya ce, "Ai sai ma wanda ya karu, kuma fa in na zo ba bari na take na tafi ba, yau ma dan ta ganka ne." Ahlam ta galla musu harara sannan ta ce, "I ɗin na yi." Ta musu gwalo sannan ta shiga gida da gudu. Suka fita suna ta dariya. Salim ya ce, "Wallahi yarinyar nan na burge ni, kullum ƙara girma take, amma in ta ma wani abun kamar yarinya, in ta so kuwa ta fi babbar ma hankali da basira." Aman ya numfasa sannan ya ce, "Salim, ba zan ɓoye maka. Wallahi ina matuƙar ƙaunar Ahlam fiye da yadda ake tsammani. Tun tana 'yar ƙarama, ina gama bata fi shekaru 4 ba, lokacin ta fara zuwa makaranta, nake zuwa ƙofar gidansu domin kawai in ganta. Kuma a hakan ban taɓa bari ta gani ba sai da ta fara girma nan, domin tsoro nake ji kar ta ce ba ta so na ko kuma iyayenta su hana ni. Haka kuma duk ran da ban ganta ba kuwa wallahi bana iya barci. Shi yasa yanzu in na tuna wai zan aure ta sai abin ya ban mamaki." Salim ya ce, "Tab, a lalle kai ne Majnun, wannan irin soyayya haka, akalla fa kun fi shekara 10 kuna tare." Da wannan hira suka rabu. Aman ya wuce gida, shi ma Uncle ya wuce gida. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.